Haƙuri ake da ilimi. In ana bi a hankali sai ga Allah ya warware, sai mutum ya zama ɗan kafa, ai kamar bai taɓa wannan abun ba. Amma ya dinga roƙon Ubangiji subhanahu ya buɗa masa, ya dinga yin aswaki, ya dinga yin sallah, ko da raka'a biyu ce na roƙon Ubangiji ya buɗa masa. Sannan ya dinga ɗaukan Ƙur'ani yana dubawa, ko da ba karanta ke ba, rubutun shafi ɗaya daga tsira ta farko zuwa ta ƙarshe yana dubawa da safe da daddare ya haka. Babu babban fahimi a duniya na ilimi irin karanta Ƙur'ani. In yana wannan shi ke sada malamanmu na soro, in mutum yana karatun Ƙur'ani, karatu haka na ilimi, sai gan shi ba shi da kafa, sai ce koma ka ɗauki Ƙur'ani ka dinga yi, je kaka kwana 30 kana yi. In ya dawo sai ga ba kamar ba shi ne wancan ba, abin ya buɗe. Saboda haka gashi da makamai iri-iri wanda zai amfani da su sai ya je ya yi. Allah madaukin sarki mai karɓar addu'a ne. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya bashi safa'u zihni. Allah hore masa safa'u zihni. Allah hore masa safa'u zihni. Allah ya hore masa sur'atul fahmi. Allah ya hore masa sur'atul fahmi. Allah ya hore masa sur'atul fahmi. Allah ya hore masa quwwatul zakira. Allah ya hore masa quwwatul zakira. Allah ya hore masa quwwatul zakira. A cikin ɗalibai guda uku, fahimun gairu mahazus, da mahazus gairu fahim, da fahimin wa mahazus. Allah ana roƙonsa ya sa cikin fahimin wa mahazus ɗalibi mai tagwaitakar baiwa. Allah mai da shi ɗalibi mai tagwaitakar baiwa. Allah mai da shi ɗalibi mai tagwaitakar baiwa. Bismikallahumma rabbana lakal hamdu. Bismillah. Na to shikenan, duk Allah ya samu a ciki gaba ɗaya. Allah ya samu a ciki wadda da zuri'an mu gabaki ɗaya. Allah ya mana wannan arzikin. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala abdika wa rasulika wa sallam.